Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai maraɗa kunya, kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙara Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komin ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komin yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne. Ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara. Amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya, idan ya faɗa mana, takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Musa, Musa ɗan malam.
To, mai gida, dama ca ne in baka haƙuri abin da yaron nan Musa ya yi jiya da aka ran sunan nan jiya.
Hajiya kenan. To in ban da abin hajiya, shi lamari na yarinta fa. Kowa a tasowarsa da irin yarintarsa da zaki gani. Ai wannan sha'ani ne na yarinta kawai yake ɗibansa. Kin ga ba abin a mai da hankali ba ne. Ta yi hajiya, ni na ɗauka ma abin mu iya can wajenmu zai tsaya. Ashe hakkukan kuma ya shafe ku.
Ha, kana nufin kenan sai da ya je wajen raɗin suna wajen ku maza?
A a a a a zuwa kai.
Inna lillahi.
Ai in kin ga taɓarar da ɗan malam ya yi a wajen sunan nan, ke fan gaya miki fa, gaba ɗaya taron tarwatsa mana taro yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waɗansu suka rinka gudu suna faɗawa rami waɗansu ke dai abin ba kyan gani. Sai dai kawai dai addu'a kuma.
Kai, amma wannan ɗan malam ya ɗan malam Musa ɗan malam, kai, na rasa me zan yi da yaron nan wallahi.
Yau ya za a yi da shi kuwa? Ai yadda za a yi da shi sai dai addu'a. Allah ya shirya mana. Allah ya shirya mana. Ke dai duk abin da zaki kaki masa mugun baki. Eh, ya zamana cewa addu'a ta salama ita ce tsakaninmu da mu da shi. Wata ran sai ki ga ya shiryu. Eh.
To, Allah ya sa dai ya shirya.
Eh, a a a hajiya, ai ba a san ai wa yaro mugun baki. A bi su da addu'a. A ce Allah ya shirya. Eh.
To, ina fatan dai ka haƙura dai kuma ba zai taɓa soyayyar mu ba ko abubuwan da yake yi.
A haba hajiya. Yau duk idan ba fahimtar juna a tsaya a yi wannan. Eh?
To shi ke.
Eh, ai ba komai, ba komai. Ai ɗana kowa ne ai.
Na gode.
Ba komai kuma ɗana ne shi. To ya dai taro?
To, alhamdulillah.
Ai shi kenan. Idan na samu lokaci zan je gidan Mero ita ma mata godiya saboda irin ɗawainiyar duk da ta yi a cikin sha'anin nan.
Gaskiya ta yi ƙoƙari.
A'a, Mero ba daga nan ba. Ba daga nan ba.
Ai Musa ɗan malam maganinsa Mero.
A Mero ko?
Wallahi ita ce maganinsa.
Ai ba komai.
Allah dai ya shirya mana.
Amin, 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 amin.
Salamu alaikum.
Wa
Sannu yawa inda ina kwana.
Ina gajiya.
Ina gajiya. Sannu. A sha samu karuwa.
Eh.
Yi haƙuri wallahi ina ta zuciyoyin zan zo ina ta sa rai wallahi Allah bai ba sai Allah ya kawo ni.
To in kin zo ki zo ki min me? Me za ki zo ki min?
Haba baba inna. Arziki ne bai kani gurin nan. Ki haƙuri ne aka yi?
Kin ga dakata dan Allah dan Annabi. Idan kin manta abin da ke tsakaninmu da ke a baya, to ni har yanzu ban manta ba. Kuma maganar Musa dan malam baki isa ki aure shi ba na gaya miki, sai dai in bana numfashi. Ya za a yi ma in ban da ma rashin hankali ki ce wa ke za ki auri Musa dan malam saboda ki tunkunta kan bakin ciki ko? To wallahi in dai ni ce na tsuguna na haife shi baki isa ba na gaya miki wallahi.
Haba. Shi aure da yin sarrafin sa na Allah ne. Kika sa abin da Allah ya rubuta a ciki.
Kwarai ko ban sani.
Kika fitar da hankali ki ɗauko wani jaririn da ya gaishe.
Wani jaririn?
Wani jaririn ka zo gani?
Shi kanin namu.
A rinkutukui. Wani kanin naku? To ai ko riga jariri ba ki gani ba, in ma wani abu kika kullo ki zo ki shafa min a jikin mayafin jariri dan ki samu ki auri Musa, to wallahi kin yi kaɗan, bari in gaya miki.
Wallahi babu abin da na kullo. Ai wannan kani ai kanin mu ne. Ya zan kullo wani abu? Ni ma ina son sa ba sosai kamar yadda yake son sa ba.
Yanzu dan Allah dan Annabi wani tambaye ki. Na ga a baya misali kawance muka da ke, kuma kin sa a shekaru ma kin girme ni. Yanzu ko ni ce nace zan auri ɗanki zaki ji daɗi saboda Allah? Kawai ke baki ma tunanin abin da duniya ta ce da zagin ki da ake a gari, ke duk ba kya ji kenan.
Babu mu duk wannan zagi ba shi. Wannan fa aure idan ba a yi shi ba, ba bisa ba abin da Allah shirya a jiki ba.
To.
Ki haƙuri. Idan ba auren ba rabo ba zai fa iya kashe ki.
Ai kafin rabon ya zo kashe ni gara ke ki fara ma kashe ni, ana masu abin da kika yi niyya kenan. Rabon aikan rabon ya zo kashe ni, ai ke sai ki fara kashe ni ko sai ku ji daɗin yin aure da Musa. Dan Allah dan Annabi ni ba na son dogon bayani, kawai ki fita da gidan nan, ni ba na son ganin ki wallahi.
Ya haƙuri ba.
Dan Allah dan Annabi ki fita, ba na son ganin ki kafin rai ya ɓaci. Yawwa.
To bari mu baki dan
Kar ki kwance jaka, kar ki kwance, kar ki kwance. Dan Allah kar ki kwance jakan nan, ba san me aka sako a ciki. Dan Allah ki fita da gidan nan, ni dai kawai ganin ki ma hankali na gaba ɗaya ya tashi.
Allah baba ki haƙuri. Ki haƙuri baba. Wallahi alheri ya kani gurin ki. Ki haƙuri. Yanzu ba ke jin gaskiya zan surka a tare da ni. Bai kamata mun ga sa'an san da ni.
Su me? Ai da alama kawai cuta ta kika zo yi. Yanzu gode gode da kike durƙusa mu, ai an san dama ba gaskiya bace. Ba wani gaskiya da ya kake waje na, kawai kama gaban ki ni dai. Kuma wallahi Musa ba ke ba shi, kuma wallahi ba zai aure ki ba, na gaya miki.
Yanzu haƙuri zaki. Auren na Allah ne ya yi shi.
Ke kika sani, ai ba a riga ɗaura ba tukunna, Allah bai yi shi ba tukunna. Ko kuke nema ku yi shi, kuma Allah ba zai yi ban Allah ya yarda.
Ina son ma ki wata shahara ga sha wannan dan jin nauyi, amma bari ga miki a duk gyara ne. Naga duk ki dadda shi. Babanmu. Ki dinga shan samun kunun kanwa kina sha kina ƙoshi. Shi ma jaririn ya samu ya sha ya ƙoshi don ƙarin abincinsa ne. Ki haƙuri.
A ba kunun kanwa zan sha ba, kunun ɗorawa zan sha. Munafuka. To ina ruwanki da wani kunun kanwa da zan sha ko ɗashiya da nai? Kin ga to kin ga alamar cewa dama zuwa kika ki zo ki ga wani abu a gidan nan gaskiya.
Akwai ɗaya wallahi.
To me alamar na wani ɗaɗɗashiya da ina na ɗashe?
To babu mu ni dai sai dai an jima. Sai an jima. Sai an jima.
To na ga ikon Allah. Ai na san dai hanyar da za a shiga boka da malam sai an bi an shiga saboda a samu a cimma nasara a aure Musa.
Au, Musa, ka shigo ne? Ya na ganin ka ɓace?
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ai gashi nan kin ja kanki ana gaggaya miki magana. Kuma Allah ya ƙara. Sai da na gaya miki na ce ki fita daga sabgar zuwa gidan nan namu. Ki fita daga sabgar zuwa gidan nan namu. Amma da yake ni ba ni da kima a idan ki, ba kya jin magana. Ba kya jin magana ta. Sai da kika zo gashi nan ana faffaɗan maganganu.
Ya haƙuri baby. Ni ba na yi haka dan ko ranka ya ɓaci ba ne. Na yi ne don ƙara ƙulla zumuntar mu tsakanina da ummanmu. Shi yasa.
Ba wani magana baby. Wannan abin ya ɓata min rai wallahi. Ya so samun zuciya. Ina ciki zuciyata tana cike da baƙin ciki. Wallahi.
Baby kai haƙuri. Ba zan ƙara ban sha Allah. Ba wai dan na yi dan tsallake dokokinka ba ne. Ka ji abin da na gaya maka a baya. Kai haƙuri baby. Haba baby na.
Kan haka ta faru me na ce miki? Ai sai da ne miki tauna kuma ne miki haɗiya. Duk baki gani ba. Ko?
Na sani. Kai haƙuri. Kai haƙuri ba za a sake ba insha Allah. Kai haƙuri baby na. Ba na son ganin ka yana ɓaci. Ba za a ƙara ba insha Allah.
Haba Iliya, ya za ka tafi ka bar gida ba wanda ya san inda kake? Ka tafi ka bar mu hankalin mu duk ya tashi akan me dan Allah dan Annabi aka zo aka yi wannan sabga baka nan.
Ni gaskiya ba zan iya tsayuwa ba. Saboda babu yanda za a yi in zo in ga wannan ƙazantar a ce wai yau ke ce da ɗa a cikin gidan nan. Ai dole hankali na ya tashi. Ta ya zan tafi a ce in zauna in ga abin da idona za a dinga mana gori a ce wai yau gashi uwata ita ce da jariri? To ta ya ma zan zauna? Ba zan tafi, wallahi ban yi niyyar dawowa ba. Wallahi ban yi niyyar dawowa ba.
Haba Iliya, kana neman tabaraki kuwa? Dan an ga jariri a hannu cikin shege na yi ko kuwa a bai da aka na je na samo jinjirin. Auren sunna fa na sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya wuce kazanta.
To yanzu ma in ban da abin Iliya, A ce ai wannan a samu ƙaruwa ta hanyar sunna, hanyar da shari'a ta yadda, amma ka zo kai kiransa ƙazanta in ban da abinka. Kuma kai yanzu ba abin alfaharinku ba ne? A ce mahaifiyarku har tana zaman aure kuma har ga ƙaruwa Allah ya bata. Ni fa da kake gani aure na wajen 5 ban samu haihuwar ba. Yanzu kuma Allah ya kawo wannan alheri ta wajenta. Ɗan Iliya kuma sai ka buɗɗike ka ce kai ba haka ba. Haba, kuma kanku ai za ku yi alfahari ku ce ga ɗan uwa nan kun samu ta ƙarƙashin darajar da Allah ya yi mata.
Kai fa biyan buƙatar kanka ne fa, biyan buƙatar kanka ne kake ta wannan maganganun. Dama ai kai daman mafaka kake nema, tunda zaka samu ci uku a rana ka ci abin da ranka yake so, ai dole ka samu. Kuma gashi har da wurin kwana. Ai na gane wannan shaddan mata babanmu ce, wallahi na gane ta. Kai, babanmu da yana duniya da ransa yayi dubu ya ɓaci wallahi.
To kaga, ka yi
Kai.
Wannan abu idan yana cikin raina billahi lazi ji nake kamar in koma ga Allah.
ka yi
Iliya. Yanzu wani irin cin mutunci ne wannan?
A'a, ke ma ki yi haƙuri.
Wallahi
A'a, don Allah, don Allah ba da Allah kada ki sanya ɓacin rai a kai. Ai wata rana za su fahimci wannan duk abubuwan cewa ba daidai suka yi ba.
Yanzu ba ku kawo farin ciki ba a duniya, na samu miji mai so na, ba ku nan zauna lafiya da shi ba.
Wallahi wannan da kike gani ni na tabbata asiri ne. Wallahi asiri ne.
Ka ci gidan ku kai da asirin.
Allah asiri ne.
Yaran nan fa da kike gani wata rana za su gane duk wannan abun ba daidai ba ne. Eh, kuma ma ina laifi a ce a gidanku akwai namiji tsayayye wanda ai shine cikar darajar gidan naku. Wani ba?
To ka ban mana babanmu, mu babanmu haka muke so mu ganta, haka muke so mu ba.
Ai babu, a'a, babanku Allah ya taimake ta tana kan tafarkin aure.
Ina Musa? Ina Musa?
Dai ba mu gan shi ba mu ma.
Wallahi yau sai na je na nemo shi duk inda yake.
Yau ai babu laifi mutum bai ga ɗan uwansa ba ije i nemo shi.
Kai. Ka yi haƙuri.
To ya za a yi hajiya? Me tai musu dai addu'a. Tai musu addu'a.
Ko dai guduwa za mu bar garin ne?
A'a, na me? Sai ka so waɗansu waɗanda suka yi abun kunya? Muna kan aikin alhairi. Haba hajiya. Ai sha'anin sai addu'a.
Katsan sai muka ji an ce ka dawo. Amma ka ba mu san inda kai ba, kurin ka fita kai tafiyarka. Eh? Kaga mutuware, police station, police station, masu oba oba ba wanda ba a aikawa ba. A ina kake, ina ka shiga? Wannan fa lokaci ne na rashin tsaro fa. Mu ji ma inda labarin ka, ko da waɗannan mutanen ne ma suka ɗan saya ka su ce a kawo kuɗi, mu sai mu ji daɗi. Amma ba labari.
Ni fa wannan abun kunya wallahi tallahi shi na gobe.
Haba Iliyasu.
Amma ta yaya za a ce wai mahaifiyar mu ta haihu kuma har a yi taron suna, kuma ai mutanen ma da za su dinga ganin mu da wannan abun suna da yawa, saboda gaba ɗayan mu ba za a dinga mana kallon ma mutanen da ba su waye ba.
Allahu akbar. Na rasa inda mutane kansu har yanzu a dunkule bai waye ba. Yaya za a haɗa addini da al'ada ba a bambancewa har yanzu? A gidan mijinta ba ta haihu. Auren suna ne fa. Ka tuna Iliyasu. Haba Iliyasu.
A shi wannan fa mutumin da kaga ya aure ta biyan buƙatarsa ne kawai. Kuma gashi ai yana tunanin ma abinci fa yake zuwa ya ci, a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da daddare, har ya zo ya kwanta. To ta yaya ba zai zo ya nace ba?
Allahu akbar.
Biyan buƙata ne.
Na me? Na sunnan ma'aiki ba? Biyan buƙata ne na sunnan ma'aiki Iliyasu. Yanzu da kun ƙyale ta, waye zai aure ta da kai da shi dan malam? Da kai da shi waye zai aure uwarku? Sai ta zauna haka sakaka ba aure, tunda Allah ya sa dai ta yi hankali, Allah ya zuba mata ilimi daidai gwargwado na addini, shi kenan sai ta zauna ta daƙiƙanci ya abin nan ɗinta. Waye zai aure ta tsakanin kai da shi?
Amma yanzu kawu, wannan abun da kake gani dan Allah ba sihiri ba ne?
Na me?
Idan ka gan shi fa gaba ɗaya yadda yake, kai kana gani ka san wannan abin tsuko da ake ba na lafiya ba ne. Asiri ya je dinga gumbuɗa mata, asiri ya je dinga gumbuɗa mata. Idan ka duba fa za ka ga ba ma faɗin garin nan ba ne. Yana can yana ta kulumboto kulumboto a garin su, sai ya zo nan. Yanzu ni mu ma saboda muna da ƙarfin jini ne abin bai shafe mu ba.
Wato asirin bai shafe ku ba ku.
Allahu akbar. Wato asiri ma yayi. Allahu akbar. Allahu akbar. Addini da al'ada, al'ada da addini ba a rarrabewa. Allahu akbar.
Ni yanzu kawu, so nake ka bani goyon baya. Na sake ɗauko wani tunanin da za mu da za mu yi akan wannan mutumin.
To. Eh, ku kore shi ko?
Eh, a'a. Yadda za mu ga ai ana ga ai ana duk mutumin da yake da yawan yin asiri, idan aka samu mu samu je mu sa ta cikin ɗakinsa, mu samu barkono, mu zuba a cikin wuta, mu rufe da mukulli, idan zai ta tari, idan shi da kansa zai faɗi abin Eh, zai faɗi abin da shi abin da yayi.
Zai ta a'a, bayan tarin ma har da atishawa. Allahu akbar. To yanzu kai Wannan asiri ne kuka yi ko mugunta?
Ai idan aka mai wannan abin.
Shine tambayar da zan ma.
A ai fitar da abin zani.
Ok, abin ne a jikinsa.
Eh, kusan dai haka dai, amma abin saboda idan abu suka sa
Na ji wai an mugunta ce kuka yi ko kuma asiri ne kuma kuka yi?
So ai goyon baya muke so ka bamu.
In an yi haka. In ba ku goyon baya a cuci wani? Allah ya kiyaye. Ba ni ba ne. Har abada akan gaskiya nake ne. Kuma ba ita gaskiya har abada ƙwaya ɗaya ce. Daga ƙinta sai ɓata.
Kawu.
Yanzu abin dakata da Allah. Dakata. Ka je ai zan same ku a can gidan uwar taku. Ku je ka daga kai har shi, tunda duk inda na zagaya sai ku zagayo nan, inda na yi nan sai ku yi nan. Je ka na ce.
Abin bai yi tasiri kai ma a kanka ba. Mutumin nan ya cuce mu wallahi.
Kun cuci kanku kai. Ya cuce ku a ina? Mutumin da yake ƙaunar ku, ya ƙaunaci uwarku, ya aure ta auren sunna. Ku kawai har yanzu a daƙiƙai kuke, al'ada ta fi addini a wurinku.
Wannan abin ya fara tasiri a kanka da kawu.
Wato ni ma an mun asiri. To sai me? Me na tasiri? Tasirin me? Je ka ka tashi ka je ka. Zan zo gidan.
Nan ya cuce mu.
Duk ta inda na biyo ba ta nan kuke bi.
Wallahi asiri ne.
In na zagayo nan sai ku zagaya can. In zagayo nan ku zagaya can. Haba. Mutane har yanzu dan Allah dan Annabi yaushe za mu fahimci addini? Allah ya sauke. Allah ya yi.
Sannu Mero.
Yauwa sannu yaya.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya ɗawainiya kuma?
Ai ɗawainiya an yi an gama.
To na gode ba ne miki godiya wannan ɗawainiya da kika ta yi da harkar sunan nan da ɓangaren haihuwa nan duk kin taimaka min, kin tsaya min, wallahi na ji daɗi.
Yaya wani godiya, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Ai duk wanda bai san darajar ɗan uwa ba ya asara a duniya. In ban miki ba wa zan yi wa? Ƙawaye ma nake musu bare ke kaɗai fa kika rage mu.
Gaskiya. Kin san ai zumuncin ne na yanzu yake ga wasu ana kuma ƴan uwa ana kuma ciki ɗaya.
Yaya ba sai A'a mu Allah ya sa iyaye sun haɗa kanmu.
Ki gani. Gaskiya.
Allah wanda ya ga ba zai haɗa kai da ɗan uwan shi ba ya tafka asara, na ƙara faɗa, amma mun gode Allah tunda iyayenmu sun haɗa kanmu.
To ni sai dai kuma abu ɗaya ne yanzu yake damuna Mero.
Yaya kamar me?
Wallahi maganar Musa ɗan malam ne yake damuna. Maganar shi da wannan tsohuwar guzman nan ƙawatawa.
Ai ni wannan ɗan ƙaramin aiki ne a gunsu. Ai yaya yadda kika san idan babu zare allura ba zai yi ɗinki ba, haka zan raba su. Ni na san ta inda zan raba su ai. Ai allura ba zai taɓa ɗinki ba zare ba, ket zan raba su. Ai wannan ƙaramin aiki na ne, ai ban yadda ba. Daman jira nake ki haihu lafiya in ga an gwangwaje an yi bishashe sunan nan, duniya ta san da mu da ya dinga rantsa-rantsan ba za a yi ba, rantsuwarsa ya tashi a banza. Kin haihu lafiya an gwangwaje a suna, to haka kuma zan raba su. Ai abu mai sauƙi ne, dan ni ma ba zan yadda ya auro wannan guzuban matan ba. In ya sake ya auro ta, sai na yi kunun gyaɗa mai rai da lafiya na zuba mata fiya-fiya a ciki ta mutu, ya dai a sa min ankwa a kai ni inda za a kai ni, amma ba zai auro wannan matar ba.
Yar uwata.
Ya za a yi maƙiyar taki ya je ya auro ta? Ita da tana da ta ida ma Musa ya zo ya ce yana son ta, wai rashin kunyar da ta miki ne take so ta ƙara ɓata miki rai. Shine wallahi sai na nuna mata ya ke kika haifi Musa ɗan malam, ba ke kika haife ta ba, dama a duniya kuka haɗu da ita, a kuma duniyar za ku rabu. Gwara ta gane salon suwaye ne.
Haka nake so yar uwa, wallahi kin burge ni. Allah kuma ya ida nufi.
Shi ya sa fa yaya karatu yayi da buɗewar ido. Kin ga ba dan nayi karatun nan ba, haka za mu zauna a wawaye waɗanda ba su isa su hau kanmu ba suke hawa kanmu, amma tun da kin ce ba kya so yayi kamar an gama. Duk abin da ba kya so a duniya ba na son shi, abin da kuma kike so shi nake so. In dai raba su ne ma kar ki ƙara ɓacin rai daga yanzu da kika gaya min maganan nan, ke dai ki roƙi Allah ya bani sa'a.
To Mero, na gode, Allah saka da alheri.
Magana ta Allah, Mama, wannan abin da Amira take fa ba zai yi ba. Ita ba rasa samari ta ba, ba rasa masoya ta ba. Ba zai zamanto ki maida mana gida kamar layin gidan mai ba. Wannan bazawari ya zo, an jimawa ya tafi, wancan ya zo, kina shigowa cikin gida kuma cewa ana sallama da ke, ba zai yiwu ba. In za ki fitar da tsayayye guda ɗaya, ki fitar wanda kike so yake son ki, ki aure shi, amma ba wai ya zamanto wannan tambelan da tambaɗar a ƙofar gidan nan ba. Ba za ki ɓata mana sunan gida ba. Ehe.
Ai kai ma yanzu ka magantu. Ai da ni nake mata faɗa, baka taɓa cewa komai ba. Amma tunda ka magantu, ka gaji da wayanda suke zuwa, to shikenan. Sai ta fito da mijinta ta yi aure. Ai da ma ba rasa ta yi ba. Tsohon mijinta ma yana ta sagarabtu kullum kullum, yi kya yi dariya mana. Yana ta sagarabtu yana so ta koma, ta ƙi komawa. Amma tunda yayanki yanzu ya yi magana, to kya ji ta tashi.
Ba haka ba ne. Ni wannan tsohon mijin nata ni ma ban goyi bayan ta koma gidansa ba. Don rashin mutuncin shi ya isa a tafi competition da shi. Ban lamunta ba. In ba Allah, ban ce Allah ba zai iya ba, in Allah bai ƙara aurensa ba. Amma dai yanzu a samu wani na mutunci ya zo. Duk mutumin da zai yi duka, ba auren duka a yanzu.
A'a, an daina.
Akan ɗan abin da bai taka karya karya ba, ya kama ta ya lakaɗa mata duka. Sa'a ma yadda ban ɗaure shi ba. Babu inda a addini ma da aka ce ka daki matarka, Allah da annabinsa sun hana. To ni ma ban goyi bayan yanzu ta koma ba. Ba mu san abin da zai faru gaba ba. Yawwa, a dai ne samu wani na gaske na mutunci, sunan wani mai gida na wai shi ɗan gaske, to a samu wani ɗan gasken ya fito a yi auren nan.
To kin ji dai abin da yayinki ya faɗa.
Ba damuwa yaya, insha Allah zan yi ƙoƙari zan duba, in duba wanda ya dace in fito insha Allah. Kamar yadda ka faɗa, ni ma bana jin daɗin hakan, kawai dai Allah ne bai yanke ba, kuma kullum addu'a nake yi akan hakan. Amma insha Allah tunda har ka magantu zan yi iya ƙoƙari na in duba waye ya kamata in fitar da shi a matsayin mijin aure na. Da Allah ka yi haƙuri.
Yawwa.
Amma ba nan na ga Sadiq ɗan gaske yana zuwa ba, ni a ciki na ma ni ya fi kwanta min.
To shikenan, ba sai a ce da ɗan gaske ya fito ba?
Kawai.
To shikenan, ke ya ke gani?
Ni yawwa.
Ai gaskiya ne yaya, yana zuwa, mutumin kirki ne kuma ya san mutuncin mutane, saboda ko da lokacin da ya zo ma shi irin wannan zance-zancen direct ma haka ya ce ai ya san yayana.
Yawwa, ni dai ya ɗan kwanta saboda na san mutuncinsa, na san darajarsa, na san yadda yake taimakawa mutane, ko ba komai akwai taimakon al'umma. To ko don wannan halin kuwa, da Allah da Annabi, ni dai Hajjaju a ce ya fito, ni ya fi kwantan, dan ni na san halinsa, mutum ƙwarai ne. Duk inda kika shiga kasuwarsu sunansa ake faɗa da taimakon da yake wa bayi, sai dai hasada. A ce ya fito, ni da Allah in aura miki shi ki je abin nan. A to.
To shikenan, ya rage nata.
Eh.
Ta je dai ta yi shawara, mu da ma ai shawara ce.
Yawwa, mama. Mu ai mu ma mu za mu ba ta shawarar menene, ai kai wani zubin kai akwai abin da wani zai gano maka kai baka gani ba.
Eh, duk da haka.
Yawwa.
Ai ba zawara ce.
A'a, ba zawaran, amma dai akwai shawara duk da zawarcin ta, ni dai hankali na fi kan koma kan Sadiq ɗan gasken nan.
A to ta yadda.
Yawwa. Haka ai na san zai wahala a kira sunan Sadiq ɗan gaske bata je ta yadda.
Gaskiya ne, ta yadda. To Ubangiji Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Allah ya zaba mana.
Musa, da kai da Iliyasu, akan ku na zo nan gida. Mahaifiyarku ba ta isa ta yi faɗa muku wani abu ba, ku riƙe ku yi amfani da shi saboda gaba. Ni ban isa ba, wanda nake ni yayanta, ni na tsotsa na bata, ban isa da ku ba? Eh?
Me ka bata?
Nono. Ni na tsotsi nono mahaifiyarmu na saka mata ita
To ai ka ga gara da ka faɗa aka ji sosai yadda ya kamata, muna ji.
To, ai ya kamata ku girmama ni kamar yadda za ku girmama ta ko?
To.
Yanzu ka duba abin da ka yi a taron suna. In ka san bakin wani, ai baka san bakin wani ba Musa. Kana ɗan malam, in banda Allah ya sa an dafa ku, an ba ku kun sha, kun yi wanka, wallahi baki sai ya kama ka. To amma an wuce wajen, wallahi ba wanda ya isa.
Allah ya sa.
Eh, ba wanda ya isa wallahi.
Ai duk wanda ya dogara Allah ya isan masa.
Ai daga Allah ne. Eh, ai daga Allah ne. To Allah ya maka albarka, haka nake so. Ubangiji Allah ya shiryar da ku.
To amma Akwai wata magana.
Allah ya shiryar da ku. To.
Kaga yanzu muna da haƙƙi a kanka, kana da haƙƙi a kanmu.
Gaskiya ne.
Muna da haƙƙi a kan mahaifiyarmu, tana da haƙƙi ita ma a kanmu.
Kowa yana da haƙƙi akan kowa.
Wannan tabbas gaskiya ne.
Kuma abin da musulunci ya shara'anta, kowa ya ba kowa haƙƙinsa.
Haka ne.
Ko a hanya kuka haɗu da mutum, kai ƙoƙari ku rabu lafiya, ka ba shi haƙƙinsa. Mu an mana adalci.
Ka ce masa salamu alaikum, ya ce wa alaikum.
Mu an mana adalci. Ta tafi ta je ta samo bara gurbi, har yau ba mu san garinsa ba, ta zo ta kawo mana shi a auren, a ce uwanmu ta yi aure har da haifan mana ɗa.
Kuma ni ka san ma me yake cin min rai? Har ɗan kira ake mana, idan na wuce fa sai ka ji an ce bago ya yi wuf da mahaifiyarsu.
Ake faɗa?
Wallahi ko in bana ma ji fa sai na ce daga zuwansa bako ya yi wuf, sai ka ce ƙarshen wai da mahaifiyarsu.
To yanzu irin wannan abubuwan kana kallo.
Ba a kyauta ba.
To yanzu mu an mana adalci.
Ba adalci.
To
a shi wanda yake faɗa wannan ɗin bai adalci ba. To amma kuma musulunci bai haranta ba.
To gaskiya magana ta gaskiya, in ana son zaman lafiya, wannan aure a haƙura da shi, ya kama gabansa. Yaro kuma a je a kai shi gidan gajiyayyu, gidan marayu, a je a ajiye. In ma ku kuna ganin ku ba za ku iya ba, mu mun san yadda ake. Sai a sa shi a kwali a gab kusa da kududdufi.
Sai ka ce 'yan tsana?
Eh mana, sai a ajiye shi, eh mana. Allah ga naka.
To.
Ko?
Allah ga naka?
Eh.
Ai ba shuka ba ce, ai shuka ce ake ce Allah ga naka sai a zuba, ko ruwan bai isa ba, buris buris. Ruwan sama bai isa ba, shi ne ake Allah ga naka.
To bawan waye? Bawan waye?
Shi wa?
Shi yaron da aka haifa.
Bawan Allah ne.
To shine ai aka faɗa, mu duka bayan waye?
Bayan Allah ne.
Duka mu na waye?
Na Allah ne.
To Allah ga naka mu.
Tun da nake na daɗe ban ji maganganu da suka kwantar min da hankali, na ji a raina na ji daɗi tun gabanin irin malamanmu na baya da suke wa'azi kamar ta Musa da yi wannan magana.
Dami, a sa mutum a kwali?
Eh mana.
A sa shi a kwali?
To, ai an je ai gidan marayu ne.
Maraya ne shi? Ga ubansa, ga uwarsa a ce maraya?
Allah ga naka mana.
Allah ga naka? Shi ne kwanciyar hankalinka?
Wallahi ba takaici ba wanda nake tausayawa irin kushewar babanmu. Ina tausaya kushewar babanmu. Babanmu yana can makarantar Annabi Ibrahim yanzu haka, tunda shekarunsa sanda ya rasu ai bai haura 60 ba. Ko? Dama an baka haura 60 ba daga nawa ne? Daga nawa ne?
40 ne zuwa wani abu.
To, ka gani yanzu shi kuma nan ya bar duniya baya da kura. Dole mu taya mahaifinmu kishi. Allah wannan ɗan ciraninsa ya zo ya saki babanmu.
Kuma na taɓa jin wani tarihi aka ce duk macen da mijinta ya rasu idan har ya mutu ta yi wani auren, to wancan na biyun za ta aura ba na farkon.
Ni wannan wa'azin ban da yawa ma ni ban ji shi ba.
To kuma To yanzu kana
A can ma shi za ta aura ya jira ta.
Okay.
Ba lalle ba ne, ba haka Allah yake ba. Wanda duk ta fi so daga cikinsu a gobe kiyama da shi za ta tashi.
Eh?
Haka Allah ya ce.
To za a tambaya wa ta fi so.
Wa ta fi so?
Wa ta fi so mu tambaye.
Ai wannan kuma tsakaninsu ne.
An ta san za ta tashi da babanmu.
A, ga ta nan mahaifiyarku ce, ku tambaye ta.
Shikenan. Ka tambaye ta dai kai, ai kai ne dan uwan.
Zaman daidai da manja aka yi da babanmu.
To shine kaga in ta fi in ta fi son ɗan garuwa sai ta tashi da ɗan garuwa a lahira.
Ai tana son shi har Allah ya ɗauransa. Me ya kai shiga ruwa kuma?
Ba nan ruwa yake kawowa ɗan dinsha ba, ta zo ta aure shi, shi wannan ɗin wanda ta aura.
Ai yayi arziki.
Wani arziki da ka je na ce wanne ta balangu take so ko tsire?
Eh. To amma ba arziki ya zai sayo mata nama.
To ai ruwa kura ɗaya ma idan ka tana zai siyan maka tsire da ko balangu.
Tunda ruwan yanzu dai ka ɗaya nawa ne?
Yanzu dai ni duk wannan surutu ina zuwa duk wannan
200 ne fa.
A ɗan dinshe?
surutu A bashi tsakanina da ku, Allah ya muku albarka, amma don Allah a gyara halaye. Abin da nake so da ke ku kenan, Allah shirya mana.
Yanzu wannan mutum ya taɓa da koyan ₦5,000 ya baka?
A ai ba wannan ake magana ba.
Kuma ka gano ya taɓa samun shadda yadi 5 ko da gwaggwa shaƙi ya bashi.
Ya kawo Ƙashin tsiya ne da.
To kuma a warware wannan mu ya sauta kawai.
Duk wannan in dai zai riƙe mahaifiyarku da daraja duk ba shi.
Dan malam, kar ku sake ku sake. Yaƙin halin malam, to sai ku riƙe ku riƙe. Yaƙin halin malam, dan malam, yaƙin halin malam, yaƙin halin malam. Dan malam yaƙin halin malam ya ɗau tsari na wulaƙanci. Dan malam yaƙin halin malam, dan malam yaƙin halin malam ya ɗau turba a ta zalunci. Dan malam yaƙin halin malam, dan malam, ga dan malam, ga dan malam, dan malam yaƙin halin malam. A to me ka dakata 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 dan malam ne. Dan malam yaƙin halin malam. To kar ka taɓa shi, kar ka tsokano shi, kar ka riƙe shi.
Gwalo shi ita gidan rena karta yi nishi, duba ɗabi'ar da halayen shi, shi ma bai ya gane kan shi. Dan malam, dan malam. An aurar mai ya aura, an bata mai ya bata, an gaya masa ko ya rama, sai dan malam. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Ya taho, ya taho, ya taho, kar da fa ya shigo.